أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu Ubangiji Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa, kamar ko da yaushe, kamar kullum, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Illa Sam. Kafin mu shiga cikin gundarin shirin, 'yan uwa masu albarka su muna subscribe, sannan su danna ƙararrawar sanarwa, su yi liking da sharing. Insha Allah za ku dinga samun sabbin shirye-shirye masu ƙayatarwa, masu fa'idoji a wannan channel ta mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Illa Sam. Ba tare ɓata lokaci ba, 'yan uwa masu albarka, za mu shiga cikin shirin gadan-gadan da ya shafi cutuka da kuma magungunansu. A wannan mako insha Allah zan yi bayani akan abin da ya shafi matsalar wato asma, wanda da yawa yawan mutane tana damunsu. Sakamakon tambayoyin da suka taru suka yi yawa, wasu su kira, "Malam, da Allah mun ga kana yin bayani a YouTube abin da ya shafi cutuka, da Allah matsala asma da sauransu." To insha Allah ina yi wa 'yan uwa masu albarka wanda Allah ya jarrabe su da wannan cuta ta asma, wato kayan su ya tsinke a gindin kaba, bi iznillahi ta'ala za a samu lafiya in dai har aka bi dokokin da likita ya ɗora mutum a kai. Don babu yadda za a yi ka ɗau magani ka sha ba tare da ka je ka tabbatar da an tabbatar maka da abin da ke damun ka ba. Amma kafin na ba da magani, zan yi bayani akan a taƙaice akan mecece ma cutar asma. Wato cutar asma cuta ce, wahiya ibaratun an mardin muzminin yusabu al-insan natijatin ittihabul majral hawa fi ri'atain. Wato wata cuta ce da take zuwa take toshewa mutum wato ƙofofin da iska zai samu damar iskan da za ta gudana kamar yadda sauran abin halitta ko kuma sauran mutane suke gudanar da abubuwansu, ko kuma fitar iskar ko kuma samun iska a tattare da lumfashin mutum. Sai kuma abin da ya shafi asmar dai, wato huwa mardun wasi'un. Ita cutar asma wato cuta ce wacce take mai yalwa, ko cuta ce mai faɗi, wacce da yawa yawan miliyoyin mutane a duniya suna samun kansu a wannan cuta, a wannan cuta ta asma, manya da ƙanana. Sai abin da ya shafi wato a'radul rabu, wato abubuwan da suke bujirowa mai asma, su ma zan yi a taƙaice. Wato akwai na ɗaya, akwai dayyiqut tanaffus, wato ya zamanto lumfashin mutum baya iya jan lumfashi kamar yadda ya kamata, yadda kowa yake ja. Wannan alama ce, in dai ka ga yawanci lumfashinka baya fita yadda ya kamata, to gaskiya ka yi sauri ka garzaya ka tafi asibiti domin a tabbatar maka da abin da ke damunka ko ke damunki. Sai na biyu, alam fi sadr, yawan ciwon ƙirji, shi ma alama ce ko kuma wani nau'i ne da yake nuna cewa mutum yana da asma, tana masa sanin cewa yana ɗauke da wannan asma. Sai kuma mashakil fi nawmi bi sababi dayyiqut tanaffus, ya zamanto cewa bacci yana yawa mai wannan cuta wahalar yi. Sai kuma abin da ya shafi sa'alis sagir, wato mutum ya ji tari a hankali, yana yin tari kaɗan kaɗan. Sai kuma na biyar, sautin sagir, wato ya zamanto mutum ba ya ɗaga murya, kaga yana magana ƙasa ƙasa, saboda idan ya ɗaga murya wato lumfashinsa zai yi riƙa yi yana hawa yana sauka da sauransu. Sai kuma abin da ya shafi adamul qudratu ala nawmi bi suhula, rashin samun damar yin bacci cikin sauƙi wadatacce kamar yadda kowa yake yi. Sai na bakwai, su'ali yusabu sailan al'anfi, ya zamanto mai asma ya tsinci kansa wato hancinsa ya dinga tsiyayar da majina a koda yaushe, shi ma wannan alama ce ta cewa mutum yana ɗauke da asma. Sai na tara na ƙarshe shine kasratul atash, Yawan jin ƙishirwa, shi ma wannan abubuwa ne ko kuma wata alama ko kuma wani abu ne, wani nau'i da yake bijirowa mai ɗauke da wannan cuta ta asma. Sai abin da ya shafi alamatin rabu, wato akwai wasu alamomi, kowace cuta tana da alama. To ita asma alamominta bara ku ji, 'yan uwa masu albarka, Allah ya ba mu lafiya. Daga alamominta akwai irtifa'i fi hiddati watira a aradul min al-muzmin, wato ya zamanto mai asma wata alama ta bijiro masa a ƙirjinsa, ya zamanto jikinsa ya ƙirjinsa ya yi nauyi, hancinsa ya toshe, wato ra'at, wato wata jijiya take fitar da wannan iska ita ma ta toshe, kaga mutum yana jan lumfashi ta baki. To wannan alama ce cewa ya kamu da cutar asma, Allah ya kiyaye. Sai kuma abin da ya shafi hajatin mutazayyida ila istikdamul muwassi'at al-qasbiyya wa hiya adawiyatun tu'addi ila fatil majal nafs, shine kaga mutum yana amfani da wani highlight wanda za a ga mutum yana zura shi a bakinsa ko kuma a hancinsa, wanda yake iya fitar masa da wannan iska. Ita ma duk alama ce ta cewa mutum yana ɗauke da wannan asma. Sai kuma abin da ya shafi amma iza baqiyar rabu ya tafaqum, idan mutum dai duk abubuwan da ya kamata ya yi bai abin nan ba, to gaskiya abin da ya kamata a wajensa ya yi ƙoƙari ya garzaya tafi asibiti, ya yi bayani, a ɗora shi akan magani. Allah ya kare. Sai kuma abin da ya shafi asbabu mardun rabu, wato dalilin da suke haddasa cutar wato asma. Min gairar wadi, ba tare da mun yi bayani da yawa ba, za mu taƙaita. Wai mu yi tambaya ko mu tambayi kanmu da kanmu, wai me isa da yawa yawan mutane suna ɗauke da asma kuma wasu ba su da ita? Wa min al-murajjih, yana daga abin da yake kai tsaye shine i'tiqadi bi anna mard rabu huwa natijatun limazji bi iddati al-awami bi'atin wa jiniya warithiyya. Abin da yasa yawa yawan mutane suke ɗauki da wato cutar asma, wasu kuma ba su da ita, ana gadon asma. Wato ɗa zai iya gada asma a wajen mahaifinsa, kuma mahaifi ko namiji ko mace za a iya gada ɗaya daga cikin 'ya'yan da suka haifa za su iya gadon wannan ciwo, domin wannan ciwo gaskiya ana gadarsa. Sai kuma akwai abubuwan da ya kamata mai asma gaskiya ya rage, su ne awamil lati tasir rabu taqtu min shakhsin ila akhar. Akwai ayyukan da mai asma, wannan yana da asma, wannan yana da asma, to akwai ayyukan da mai wannan asmar in ba ta yi ƙarfi ba zai iya yin aikin da wanda asmar ta yi ƙarfi ba zai iya yi ba. Na farko akwai talawus fi majal tanaffus misal bi nuzulatil bardiya adiya. Akwai wanda ga yana da asma amma ma'amala da sanyi ko zafi ko hayaƙi ko wannan ko ƙura ba zai sa asma ta tashi ba. Akwai wanda ya samu ɗaya daga cikin wannan ya tsinci kansa, to asmarsa za ta ƙara hawa. Allah ya kiyaye, da haka a kiyaye. Sai na biyu akwai nishaɗi jismi. Akwai wanda za a ga yana da yawan motsa jiki haka da sassafe ya fita yin bal ko kuma yin motsa jiki haka da sauransu. Wani zai iya jure wannan, gashi yana tattare da shi yana da asma amma kuma zai jure, amma akwai wanda ba zai iya ba. Sai abu na uku hawa'ul barid, shine mutum ya zamanto yana rayuwa a gun da yake mai sanyi kuma a tattare da shi yana tare da wannan matsalar, da haka sai an kiyaye. Sai abu na huɗu infiali shadid, wato aiki mai tsananin gaske a tattare da ka san kana da wannan matsalar, to kuma kana mu'amala da abubuwa da masu nauyi da sauransu, to ba a san gaskiya mai asma yana aikace-aikace masu wahala sosai. Sai abu na biyar shine abin da ya shafi mata, rashin tsarin al'adarsu, bi ma'ana dauratar shahariya. Duk lokacin da mace za ta al'ada tana da tattare da wannan asmar, sai wannan ciwon nata ya yi sanin cewa jinin al'ada zai zo mata. Wannan su ne kaɗan daga ciki. Sai abin da ya shafi awamil khadira, wato aikace-aikace masu haɗari wanda ya zamanto gaskiya wajibi ne mutum sai ya kula. Na farko akwai isabatu sabiqa bi mardin rabu fi a'ila, ya zamanto cewa mutum ya nisanci guraren da ya zamanto cewa zai iya tsintar kansa a mawuyacin hali yayin da ya samu abin da asman nan ba ta buƙata. Sai na biyu talawusatul mutakarrira fi majal tanaffus fi fatrat tufula. Zaka samu yaro ƙarami ba a kula da shi, ka ga duk sanyi, ka gan shi ba takalma, ba safa, ba hula, ba rigar sanyi, to kuma an a tattare da haka yana ɗauke da wannan cuta ta asma. Sai ya ga wannan asma maimakon ta ragu ana shan maganin, Sai dai daɗa hawa take. Allah ya kiyaye. Da haka ina jan hankali ga 'yan uwa mata, tunda mu mazaje mun riga mun fita neman abin da za mu kawo a rufa kai asiri. Da haka wajibi ne a kula da wannan, saboda kullukum ra'i kullukum mas'ul an ra'iyati. Da Annabi sallallahu ya ce ma nazala dawa illa nazala shafa, amma wajibin mu ne gaskiya sai an kula. Sai abu na uku shine hayati fi mantiqa. Na'am. Wato hayati fi mantiqa madaniya wa khususan idza kana talawus al-hawa fiha kabir. Wato rayuwa mutum gashi yana tattare da wannan matsala ta asma, sai kuma ya zo ya tsinci kansa a gun da ya zamanto gu ne mai tsananin sanyi da iska. To gaskiya sai ya yi taka tsantsan, ya kula da kansa in har ya zama dole sai ya yi rayuwa a wannan yanki. Sai kuma abu na huɗu shine ta'al awamil min sha'ana isatul mara fi makan amal misl mawad kimawiyya fi masani. Ya zamanto cewa mutum kuma ya zo yana rayuwa, gashi yana da asma, kuma ya zo ya tsinci kansa a guraren da ya zamanto cewa akwai masana'antun da suke fito suke turo gurɓataccen iska. To mutum yana shakar wannan abun, dole wannan asma, domin asma kwata-kwata ba ta son hayaƙi, ba ta son zafi, ba ta son sanyi da yawa, ba ta son kuma ƙura. To da haka mutum sai ya yi ƙoƙari ya kiyaye wannan abu ne mai haɗari. In mutum bai kiyaye ba, zai tsinci kansa a inda bai tsammani ba. Allah ya kiyaye. Sai abu na ƙarshe, waznin sagiri inda wulada, ya zamanto yaron da aka haifa a same shi da wani nauyi na musamman. To shi ma wannan ana gane yana da alama, alama ce yana da wannan cuta ta asma, kuma dole sai an kula da shi. Sai kuma abin da ya shafi samina za'ida, wato a samu wani mai da ya daɗu, ma'ana ya zamanto jikin mutum ya kumbura ko kuma wani sashi nasa ya kumbura. To shi ma duk asma tana da waɗannan abubuwan da dole sai an riga an kula da su. Sai abin da ya shafi anwa'ul asma, komai na nau'i, to ita ma asma tana nau'i. Wato asma tana nau'i guda huɗu. Yanqasimu mardun rabu ila arba'a fi'ati amma. Wato asma tana da nau'i guda huɗu. Na farko akwai asma take khafif muta'aqab, akwai asma take mai sauƙi amma tana da uquba. Alamominta da kuma abubuwan da suke bujirowa shine ya zamanto cewa sauƙin nata hatta yawmaini, a aradul khafifa hatta yawmaini fi usbu wa hatta lailataini fi shahr. Ya zamanto cewa kwana 2 a sati mutum za ta riƙa tasan masa da dararensu a wata ɗaya. An fahimta ko? Sai kuma na biyu akwai asmar da sabit da'iman khafif, ko da yaushe mutum yana tattare da wannan cuta ta asma amma tana da sauƙi. Alamominta da kuma abin da yake bijiro mai wannan nau'i na biyu shine aradu aqsa min marratayn fi usbain, ya zamanto ta bijiro sama da kwana 2 a cikin sati, lakin laisa aksar min marra wahida fi yawm, sai dai ba sama da ɗaya sau ɗaya ba a wuni. An gane ko? Sai abu na uku, wato sabit da'iman mu'tadil, akwai wacce take ko da yaushe mutum yana da asma amma madaidaiciya, ba ta takura masa sosai. Ita kuma alamominta wa aradaha a aradu marratin fi yawm, sau ɗaya kullum take bujiro masa, wa aksara min lailin wahid fil usbu, ko kuma dare ɗaya a sati, wato kwana ɗaya a sati, sau ɗaya a sati. Sai na huɗu na ƙarshe, nau'i na huɗu shine sabit da'iman shadid, wato asma tabbatacciya a koda yaushe ko mai tsanani mai haɗarin gaske, wanda sai an kula sosai ga wanda yake tattare da wannan. Kuskure ne ya zauna ya kwana shi kaɗai. Alamata wa arada, alamomin da kuma abin da suke bijirowa shine a arada alama daril yawm, tana zarce wuni ɗaya fi mu'uzzamil ayyami, mafi yawan kwanaki, galiban fil sau da yawa da dare wannan asma take tashi. Shine idan mutum ba a kwanciya tare da shi, yana kwanciya shi kaɗai, to za a waye gari ma Allah ya kiyaye ya rasa ransa. To wa'annan 'yan uwa masu albarka su ne kaɗan daga cikin abubuwan da na yi bayani a kai. Sai abin da ya shafi nasihohi, gaskiya duk wanda Allah ya jarrabe shi da wannan matsala ya kula da duk abin da likitoci suka gyandaya masa ya dan ya kare kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya. Sai abin da ya shafi magani. Magunguna 'yan uwa nau'i biyu ne, kala biyu za a iya amfani da wajen amfani da magani. In ma dai ka haɗa wa'annan garukan da zan lissafa, ka aje su gefe, ka samu ƙaramin cokali, ka riƙa zuba ƙaramin cokali ɗaya a cikin kofi ɗaya na shayi ba madara, sannan ka zuba ruwan kal tuffa vinegar. An fahimta? Wato gashi nan Kaltuffa vinegar, ka zuba cokali 2, sai ma habbatu sauda mai kyau cokali 2 a ciki, sai ka garwaya ka sha kafin ka ci abinci da safe da awa 1, da rana ma kafin ka ci abinci rana da awa 1, da dare ma haka. Wato shi maganin musulunci, 'yan uwa masu albarka, a kodayaushe ina yin bayani, yana da sirru kafin a ci abinci. Amma mutane kala kala ne, akwai wanda ba zai iya shan magani ba face sai ya ci abinci. To da haka in ka ci abinci ma ka sha shi, yana zai yi, ba wai ba zai yi ba ne. Kawai alfanu dai Allah ya ba da lafiya. Idan kuma ba za ka iya sha a shayi ba madara ba, to za ka iya haɗa waɗannan garukan gabaki ɗaya za mu lissafa yanzu a cikin wato zuma lita 1, sai ka sa ruwan kal cokali 3, sai kuma man habbatu sauda cokali 3, sai ka garwaya ƙarƙashin cokali 2 da safe da rana da dare kafin a ci abinci da awa 1, da rana haka da dare haka. In kuma ba za ka iya wannan ba, ba za ka iya sha kafin ka ci abinci ba, da haka in ka ci abinci ya tsarga maka, sha cokali 2 da safe, da rana ma haka, da dare haka. Haka za a yi ko a tin ko kuma na zuma a haɗe tsawon wata 1 zuwa wata 2 ba fashi. Insha Allah kowace irin asma ce za a raba da ita bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa masu albarka, kar a manta ba ni ke ba da magani ba ko lafiya, Allah ke ba da ita. Ubangiji Allah ba mu lafiya. Ga jerin abubuwan da za a haɗa. Na farko akwai azzanjabil. Kowa riga san zanjabil, wato a samu citta, garin citta cokali 3. Sai a samu athawm, tafarnuwa cokali 3, garinta mai kyau. Sai kuma irƙasusu, ana ce da shi ɗan zaƙi, ba mu da shi a nan. Shi kuma za a same shi kamar ice ne irin na asuwaki haka, amma yana da zaƙi, mata suna haɗa sinadarin haɗa ƙarin ni'ima da shi. Za a same shi a daka shi a ɗibi cokali 3. Sai abin da ya shafi zi'itir, shi ma ba mu da shi. Za a gan shi kamar kwanson shinkafa yake kafin a gyara ta. Shi ma za a ɗibi cokali 3 in an niƙa shi mai kyau za a siya. Sai kuma abin da ya shafi bardaƙush, shi ma cokali 3, za a gan shi kamar yanayin ɗaɗɗoya yake. Shi ma ba mu da shi a nan ƙasar, zuwa ake da shi daga Algeria. Sai yansun, shi ma yanayinsu kamar yanayinsu ɗaya da si'itir, shi ma cokali 3 za a samu mai kyau. Yauwa. Sai kuma ƙurnuful, kanumfari, kowa riga san shi, shi ma in an niƙa shi za a ɗebi cokali 3. Sai kuma abin da ya shafi kafiyin, shi ma ba mu da shi a nan, shi ma in an niƙa shi za a ɗebi cokali 3. 'Yan uwa masu albarka, waɗannan garukan guda takwas za a haɗa su gu ɗaya, a samu roba, a hautsina su a ajiye. Idan na wannan shayi ba madara za ka yi, ga yadda za ka yi. Idan kuma da zuma za ka yi, za a haɗa su gabaki ɗaya a zuba shi a cikin lita 1 ta zuma ko lita 2, ya danganci ƙarfinka ko ƙarfinki. Sai a zuba man habbatu sauda cokali 3, kaltofa cokali 3. Amma da sharaɗin idan mutum baya da ulcer. Idan kana da ulcer, saboda wannan kaltofa gaskiya yana da tsami, mai ulcer kuma ba a son yana ta'ammali da kayan tsami ko kayan gas, yana da tsami, don haka a kiyaye. Waɗannan su ne a taƙaice abubuwan da za a yi. Za ka na shan cokali 2 da safe, cokali 2 da rana, cokali 2 da daddare. Haka za ki sha, haka zai sha. Idan yaro ne ƙarami, a ba shi cikin cokali 1, kamar ɗan shekara 10 zuwa 12 zuwa 13, 15. Idan kuma yaro ne na goye, za a ba shi cikin ƙaramin cokali 1 da safe da rana da dare. Idan ba zai iya sha da zuma ba, za a iya zuba masa, barbaɗa masa garin maganin a nono ko a fura ko kuma a kunu. Wannan shine a taƙaice. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu lafiya. 'Yan uwa masu albarka, ga wanda ba zai iya haɗa wannan magani ba, zai iya zuwa ya tuntuɓe mu a wannan lambar da zan faɗa. Insha Allah za mu haɗa masa a farashi mai sauƙi. Namba ita ce 080 38 95 74 88, 080 38 95 74 88. Ko kuma ya tuntuɓe mu ta namba mu ta WhatsApp da za mu sa a kan wannan YouTube. Za ku ganta ta fara da 090 62 17 61 sai kuma 53. Wannan ita ce namba mu ta WhatsApp. Idan kana neman ƙarin bayani ko kina neman ƙarin bayani, za su yi mana magana ta WhatsApp ko kuma ya kira mu ta wannan lambar, wato 080 38 95 74 88. 'Yan uwa masu albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna ƙararrawar sanarwa, a mana liking da sharing. Insha Allah za ku riƙa samu a wannan channel mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya ba mu lafiya.
Allah ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke, Ubangiji Allah ya ba su lafiya, Allah kuma ya zauna mu da ƙasar mu lafiya da yalwar arziki. Ubangiji Allah, muna roƙonka wannan aiki da muka ɗauko, Allah ka sa muna yi ne domin al'ummarka, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya haɗa mu a ladar. Allah kuma ya duk wata abin da ya shafi riya, Ubangiji Allah ya kauda wannan harsunan mu da abin da yake faɗa don riya da sauransu. Ubangiji Allah ya datar da mu akan hanya madaidaiciya. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ƙare mu da lafiya. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ko kuma ga wanda yake son ya zo kai tsaye, ya zo ya same mu a ofis ɗinmu wanda yake kasuwar Tarauni, Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan Block 4C, Rahama Dubai Shopping Complex. Insha Allah in ka zo da matsalar ka ko matsalar ki, kowace irin matsala ne, na wani abin da ya shafi basir ne, ulcer ce, asma ne, sanyi, kowane irin sanyi ne, wato typhoid da malaria, abin da ya shafi kansa, abin da ya shafi slimming, duk na yi bayani a kansu. Abin da ya shafi ma matsalar aljani, sihiri ne, sammu ne, kambun baka ne, a'a mace ce jinin ashik, sai an zo gadan-gadan za a yi magana aure, sai kuma an zo abu ya lalace, ko kuma tana mafarki ana kusantar ta, ko kuma a'a shi namiji ne yana mafarki yana kusantar mace. Insha Allah duk wanda yake daga cikin waɗannan abubuwan lissafa yana da matsala da ɗaya daga cikin waɗannan, bi'iznillah ta'ala ya tuntuɓe mu, za mu masa bayani, mu ba shi shawara, mu ba shi magani daidai da matsalarsa in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.